وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau tana bayani ne game da gaskiya da kuma haɗarin ƙarya. Godiya ta tabbatar ma Allah, muna gode masa, muna neman gafararsa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna roƙon Allah tsari daga sharrukan kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya suwa, na tabbasa, na yadda, na shaida ba mai batar da shi. Wanda Allah ya batar suwa, na yadda babu mai shiryar da shi. Na tabbata ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne. Lallai Allah ya aiko Annabi Muhammad don ya zamo rahama ga talakan duniya. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shiryar da jama'a, shine mai yin bushara da aljanna, yayi gargaɗi da wutar jahannama. Lalle manzo Allah ya iya da sakonsa. Lalle manzo Allah ya ba da amana, ya yi nasiha zuwa ga al'umma. Allah dai ya saka kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mu mafi alkhairin sakamako, irin sakamakon da yawa annabi cikin annabawansa. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare sa, da shi da iyalansa da manzanninsa da waɗanda suka zo bayansa har zuwa ranar da ba a waton neman taimako. Ya ku bayan Allah, godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya yi umarni cikin magana a yi magana ta gaskiya, a nisan cikin ƙarya. Ya yi umarni da aikata ayyuka na gaskiya da kuma nisanta ayyuka na ƙarya. Yayyabe masu gaskiya da falala da daraja a ranar tashin alkiyama. Na shaida, na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake maɗaukaki, mai ɗaukaka wanda ya so, ya kaskanta wanda ya so. Na shaida lalle Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, shine mafificin mai magana a cikin halittun duniya. Tsira da aminci ya ƙara tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa mahi ɗaukakar al'umma. Bayan haka, ya ku bayan Allah, Allah maɗaukakin sarki shina cewa: ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, sannan ku kasance cikin masu yin gaskiya. In an ce tsoron Allah, malamai suka ce, an tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah menene tsoron Allah, yake cewa tsoron Allah shine wa manzon Allah da'a a cikin abin da Allah ya yi umarni, a ittiba'ul awamir wacce nabun nawahi, wato biye umarnin Allah, nisanta abin da Allah ya hana, wannan shine takawa. Amma in an ka tambayi ka menene da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce da'atuhu fi ma amara, wa manzon Allah da'a cikin duk abin da ya umarni. Manzon Allah ya yi umarnin abubuwa da yawa, to kai masa da'a cikin wannan umarni wajibi ne. Sannan wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gaskanta labarin duk abin da manzon Allah ya ba da labari. Manzon Allah ya ba da labarin Allah yana da hannaye, ka yadda. Manzon Allah ya ba da labarin Allah yana da bai kwana, ka yadda. Allah ya daidaita akan al'arshi, ka yadda. Wannan aƙida ce mai kyau. Manzon Allah sa sama ya ce lalle Allah ya halicci sama da ƙasa, ya nade ta cikin warce ne kwara guda, ka yarda. Ya ce duwatsu da yashin da a duniya su kuma ya nade cikin warce guda, ka yarda. Gulaben duniya ya nade cikin warce guda, ka yarda. Yayi kaza, yayi kaza. Wannan duk yana cikin abin da ihbarul ghaib, yana cikin da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara, gasganta manzon Allah cikin abin da ya ba da labari. Abu na uku, washinabu ma naha anhu wa zajara, nisanta abin da annabi yayi hani ko ya tsawatarsuwa. Duk abin da aka ce manzon Allah ya hana wannan abin, ka nisance shi, yana cikin wa manzon Allah da'a. Shine na ƙarshe shi kuma wa Allah ubadallaha illa bima shara'a, shine nan aikin yake. Kakkai da ka bauta ma Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Duk za ka yi ibada, in na filfili da kai, ka yi yadda manzon Allah ya yi. In azuma da kai, yanzu muna cikin azumi, ga sunan waɗanda ake, wasu sun ware ɗaukar tun wancan watan, ga wani wata nan yanzu ya kama, ko gobe kila ko yau. To in ya kama aka waye gari kuma ka ɗaukai, ka sake haɗe wani, ka sake haɗe wani, ka zo kuma ka haɗe, kaga wannan, kaga in an tambaye ka ina hujjar ka na yin azumin wata uku jere da juna, ina ka samu dalili, ina ka shirata wannan ibada, ka kama wuki wuki da idanu. Ba a ibada sai abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, Allah ya yi umarni da yin gaskiya a cikin ayoyi da yawa, ya yabi masu tsaye da gaskiya a cikin ayyukansu da mulkinsu, ya yi alkawali da aljanna ga waɗanda suka tsaye da amana, suka tsaye da alkawali. Sannan ya ba da labarin sakamakon lada mai yawa ga wanda ya tsaye da gaskiya cikin ayyukansa. Allah yana cewa lalle ranar tashin alkiyama, Allah yana cewa hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, wannan yinin da mai gaskiya ne gaskiya suke amfanin su. Duk wanda ya gaskiya, za a zo ran tashin alkiyama gaskiya ce ta amfane shi. Wanda ya yi ƙarya, za a zo ran tashin alkiyama ƙarya ce ta yi Ta muzanta shi. Allah ya kare mu. Asalin wannan aya, aya ce wadda addogowa cikin Suratul An'am. Allah madaukakin sarki zai kirayi Annabi Isa alaihi salam, ya kirayi mahaifiyarsa na Maryam alaihi salam, ya tambayi su: ku kuka ce a kiraye ku, a riƙe ku abin bauta kuma bayana? Sai ce: Allah, tsarki ya tabbatar maka, bai dace gare ni mu haɗi abin da ba mu da hujja. In ma an mu haɗi, to Allah ka sani, ka san abin da a cikin rayuwar mu, amma Allah ba mu san abin da a cikin ranka ba. Lalle Allah kai ne masanin gaibu. Sai Allah ce: to Annabi Isa, mi kace musu? Sai ce: ban umurce su da komi ba sai abin da ka umurce ni, shine ku bauta ma Allah ubangiji na ubangijin kuma. Allah, lokacin da nake da rai kana shaidun na aikata wannan sako. To da ƙarshe sai Allah ya kawo wannan aya: hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum. Wannan yini na alkiyama yini ne wanda mai gaskiya gaskiya ce ke amfani ne. Kenan wanda bai yi gaskiya ba, yayi ƙarya, ƙarya ce ba za ta amfani su. Allah ya kare mu. Waɗanda suka yi gaskiya, sai Allah ya ce lahum jannatun, suna da wasu irin aljannatai, suna da wasu gonaki, tajri min tahtiha al-anhar, korama na gudana a ƙarƙashin waɗannan gonaki, khalidina fiha abada, kuma Allah ce za su dawwama a cikin wannan gonaki har abada. Radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya yarda da aikin da suka yi a nan duniya, su ko sun yarda da abin da Allah zai ba su ranar tashin alkiyama. Sai Allah ce zalikal fawzul azim, lalle wannan shine samun babban rabo mai girma. Allah ka samu samu. Ya ku bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shina cewa ina horon ku da tsaye da gaskiya a cikin ayyukanku da maganganunku. Lalle gaskiya yana shirye da mutum zuwa ga aikin da'a, lalle aikin da'a yana shirye da mutum zuwa aljanna. Mutum ba zai gushe ba shina gaskiya, shina kwatanta gaskiya cikin ayyukansa, har sai an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin wannan hadisi cewa lalle gaskiya tana shirye mutum zuwa ga aikin da'a. Aikin da'a shine duk abin da ya tattara sunan da alheri cikin sa da wa Allah da'a da kuma kyautatawa zuwa ga talikai. Da tsaye da gaskiya shine alaman musulunci. Tsaye da gaskiya shine ɗaukakar imani. Tsaye da gaskiya shine ɗaukakar al'umma. Duk lokacin da al'umma ya zamo ƙarya an aikin su, ƙarya an maganganun su, ƙarya an mu'amalar su, to wannan al'umma ba ta nesa da ruguza. Allah ya kare mu. Lalle ma abuci gaskiya shina da matsayi ɗaukaka a wajen Allah maɗaukaki. Sannan Allah yana sadar da bawa zuwa ga samun darajar annabawa sanadiyar tsaye da gaskiya. Da yin gaskiya ake samun tsira daga ayyuba, da yin gaskiya ake samun tsira daga azaba kabari, da yin gaskiya ake samun tsira daga azaba cikin wutar jahannama. Ya ku bayan Allah, ku tabbatar da gaskiya cikin maganganunku, domin mai gaskiya ana lura da shi a wajen Allah. Allah yana alfahari da shi a cikin mala'iku, sannan kuma yana da matsayi a cikin jama'a. Lokacin da an ka san wani magana guda yake yi, wani in yayi magana lalle bai tashe ta, wani gaskiya gare shi, wani duk abin da babu gaskiya bai ciki, wani duk abin da za a yi in dai za a yi wuki wuki a yi ƙarya bai cikin wannan lalura, to lalle al'umma za su ji tsoron sa. Sannan kuma Allah madaukakin sarki zai ƙara kusanta shi zuwa gare shi. Manzon Allah wanda tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya faɗi cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito, yake cewa 'yan kasuwa guda biyu, mai saye da mai saisuwa, an ba su zaɓi. Idan suka yi gaskiya suka yi bayanin kasuwancin su, Allah zai sanya musu albarka cikin sana'ar su. Amma idan suka yi ƙarya suka ɓoye abin da a cikin aibin kasuwancin su, ba su bayyana gaskiya ba, to Allah zai shahe albarkar cinikin su. Wannan hadisi Imam Bukhari, Imam Muslim suka rawaito shi. Ya ku bayan Allah, albarka tana tare da tsayi da gaskiya da kuma yin bayani a wajen kasuwanci. Talafa da shahe albarka yana haɗe da yin ƙarya da kuma ɓoye ciniki. Duk abin da zaka sai so a wajibi ne ka yi bayani ne, wanga abin lalle yana da kaza a cikin sa, kaza a cikin kaza kaza, ga abin da ni sani na sanar da kai. Idan an zo wajen wannan kasuwanci ka faɗa mai gaskiya, babu da ra'ayi daga baya ya sake dawo. Shine sa malaman buyu'a suka ce akwai hiyarul majlis. In ka zo sayan abu za a ba da zaɓi dan wurin da ake, kana iya cewa ka fasa cinikin, kana iya cewa kana iya ci gaba da cinikin. Saboda mi? Saboda kuna da khiyarul majlis wurin. Amma idan ka dan dago shikenan cinikin, tunda an kulla ka bashi kuɗi ya sai sama, ba magana daga baya ka sake dawowa ka ce ka fasa, sai dai ka lallabe shi ma ikala. Wannan akwai hadisi game da wannan. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yawa mutum ikala ga ciniki, to Allah zai walwale mai sunubai ne a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, lalle tsaye da gaskiya cikin ayyukan mutum yana sharar da mala'iku su kama kallo ne da kima, su kama kallo ne da daraja. Yin gaskiya cikin gidanka, yin gaskiya ga 'ya'yanka, yin gaskiya ga abokanka, yin gaskiya a masallacinka, yin gaskiya ga sana'arka da kasuwancinka da mulki, duk wannan yana jawo mi? Yana jawo ɗaukaka ga bawa, yana jawo ɗaukaka ga al'umma. Ka a same ka mai yin ƙarya, ya kai bawan Allah, ya ku bayan Allah, kakka yadda ka zamo abin zargi cikin jama'a. Cikin wanda hake so ka gaya masa gaskiya, cikin wanda baka so ka gaya masa gaskiya. Ka girmamar da mai gaskiya, sannan kuma ka nisanci yin ƙarya da kuma abin da zai jawo ta. Ya ku bayan Allah, mai gaskiya yana jawo nutsuwa ga al'umma, mai gaskiya yana jawo ɗaukaka al'umma, mai gaskiya yana jawo samun daraja ga al'umma. Ba wani bawa wanda zai zama nisa daga Allah sai wanda ya zamo yana yin ƙarya cikin al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wata rana da wani yan musulunta ya zo wajen sai ya ce: ya Rasulullah, ina son amshi kalmar shahada, amma dai ina son a sanya mini wani abu wanda nake son a banne in bashi buɗe.
Ka a yadda a yanke min hukunci kansa. Yace menene? Yace shine shan giya. Komi ina ya bari ga musulunci, amma ba zan bar shan giya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana amsa kalimar shahada zaka shiga wannan addini? Yace eh, amma dai ban son in bar shan giya. Manzo Allah ya ce baka da matsala, ka ci gaba da shan giya, amma dai ina son in baka wanke ko wani sharadi, ka tabbatar da zaka yi min alƙawali ba zaka yi mini ƙarya ba iyakar rayuwarka. Ka ɗau alƙawali ba za ka yi min ƙarya ba iyakar rayuwarka. Wannan bawa Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam na amince. Shikenan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to je, ni ko na baka dama ka je ka aikata duk abin da ka ga dama ka yi, amma in ka zo majalisa ɗita zai maka tambaya, in ka yi min ƙarya ka walwale alƙawali, Allah zai kama kai ma azab. Ya zo zai shan giya, sai ce to yanzu in ni sha giya ga zan zo jin manzon Allah ina tante, in manzon Allah ya ce a'a ka sha, ban cewa ban sha ba, don ana wa manzon Allah wahayi. Akan sanadiyya haka nan, saboda hikima na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya bar shan giya, ya bar sabon Allah. Ya ku bayan Allah, duk wanda ya taso da yin ƙarya, ya taso da yin abin da ba daidai ba, ana tsammanin ko ga tsuwa ne zai yi mi zai yi ƙarya. To don haka in ka taso da yin gaskiya, gidanku a san cewa lallai wane ƙarami ne amma wallahi bai cin haramun, wane ƙarami ne amma yana kula da abin da shi ɓangaren haƙƙin gaskiya, ba zai yi ƙarya ba. To yana cikin abin da zai ƙara samun ɗaukaka gabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaki Abubakar Siddiq saboda zama ne as-Siddiq. Malamai suka ce an kira shi Siddiq akan abubuwa guda biyu. Wata rana manzon Allah ya tara sahabbai ya ce musu ya zo sama ya amso sallah, sai suka yadda suka amince. Sai Abu Jahal ya haɗu da Abubakar ya ce Abubakar, ka ji mutumin ka, aminin ka, masoyinka, ka ji abin da ya yanzu ya je sama ya amso sallah? Sai ce eh, in annabi ya faɗi wannan magana na gasganta shi, na gasganta shi ga abin da yake kasa ga haka, balantana wanga abin ba komi ba ne. Sai ya ce lizalika summiya Abubakar Siddiqan Siddiqa. Haka nan Aisha ta ce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya gasganta ya zo sama, sai ce lokacin nan aka ambaci Abubakar As-Siddiq, yana cikin sunayensa a ce masa As-Siddiq, a ce masa Al-A'la, a ce masa Al-Atiqu, a ce masa Abdullahi, a ce masa me yake da suna sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cikin abin da bayin Allah suka ƙara kiran al'umma da shi, nisanta ƙarya a lokacin neman aure. Mafi yawa yanzu kun ga bala'in da muke fuskanta yanzu, ka zo neman aure a yi sadaki a yi komi, kayan da aka ɗauko aka kawo aka jibge wurin nan suna biyan sadakin ka, suna biyan abin da zai yi maka lalura, amma a kawo kaya masu mugun yawa a jibge, an zo wajen sadaki sai a ce an bi mu bashi. Shi sadaki yaushe ya aure mahalli guda biyan ne, haka duk malaman usul suka faɗi. Haka mai Bidaya wan Nihaya Ibn Rushd al-Maliki, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasidi, haka ya zo da cewa siga aure guda biyan ne. Babban jagoran auren a baka, babanta ya amince ma ya ce ya baka. Don haka da ya ce ya baka matar, kace ka karɓa, aure ya tabbata. Abin da yake so sai a yi sadaki, sai a kafa shaidu. To wannan sadakin nan shine jagora, shi nassin Qur'ani ma ya zo ya ce in ka bata sadakin baka dawowa ka ce a baka sadakin ko da baka aure ta ba, sai dai a raba biyu a baka rabi, saboda kiman wannan darajar sadaki. Wa atun nisa sadaqatihinna nihila. An gane ko? To sadaki shine na biyu. To na uku shine shaidu. To an to yanzu sadaki, ai ma sadaki 100,000, kayan 400,000, kayan galada ko ta yabbe Allah bai baka, a gudun ɓaci ne haka son kai, kar dai a zarge ka, kar a tuhume ka. Sadakin ga shi ya aure, in babu shi ba a aure. La nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adilin, haka mai risala ya ce. Fa in lam yushhida fil aqdi fala yabni biha hatta yushhida. Babu aure sai da sadaki, sai da shaidannu, sai da shahidai, sai da adilai guda biyu akalla. Kamar yadda aka daura auren sahabbai mafi yawa babu yawa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ma daura auren da an kai mutum huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura auren. Hadisin Abdullahi Jabir ibn Abdullah, mutum huɗu ba kai mutum biyar ba, ba a yi gayya ba, balantana aka kama wiki wiki da idan don an yi daura aure ba hada ma ba. Wannan kuskure ne. Don haka ya ku bayan Allah, waɗannan ƙaryaki da muke yi na riya, mu zo mu kawo wasu abubuwa mu aje, amma a lalaba abin da Abdul shekaran jiya aka yi muka wa wata ɗiyan mu sadaki nan gida, aka zo aka yi sadaki 200,000. Ni ce to ni dai ni abbaban yaro kuma abbaban yaro, don haka ban yarda a yi sadakin ga 200,000 a rage. Aka ce to gaskiya ba a ragewa. Ni daga baya dai an ka gana hasala sosai, don ɗalibai na ka biɗa ɗin ga wani na za a biɗa, sai da ya karatu gare ni sannan taho zan biɗin mata gare. Sai dai ni ce mai to ni gaskiya sadaki na 150,000 a bashi. An haka dai gaskiya da gaske nake ba a ƙara, kila in ba yan abu kila a yi hasara, kuma suna son juna. Sai an ka ce to an bari an bar 150. Amma abin ban mamaki sai an ka ba da 100,000, kayan da aka akwai nan sun kai 300,000. An ba da 100,000. Ni yadda dai ayi ai kayan nan shawata in an tawaye zama sadakin nan da shi a Abdalu shi a wajibi, shi ya kamata a yi mi ya zama akwai shi ƙasa, ko 300,000 za a yi ne. Waɗannan goron nan da sauransu wani abubuwa al'ada ce wadda shari'a bata hana ba idan babu wahalsuwa. In akwai wahalsuwa irin da kuke gayyan nan, a samu mutum 1000 a rakko mutane wajen kai kaya a yi mi ana ta hotun, wannan duk bid'o'i ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وأنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.